Ƙungiyar gwamnoni ta kammala taro kan mafi ƙarancin albashi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi kira a ƙara marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya. Gwamnan Kano ya sake magana kan makomar sarautar Kano. Daga ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a fuskanci gagarumar matsalar ƙarancin abinci a Sudan. Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran mu Hausa. Mai yaɗa shirye-shiryensa kan decoder StarTimes kan lamba 170. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Gwamnonin jihohi 36 sun kammala taron da suka kira kan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata da wasu batutuwa da suka shafi ƙasa. Gwamnonin ƙarƙashin ƙungiyar NGF sun tabbatarwa ma'aikata cewa su sha kuruminsu, za su samu ƙarin albashi mai tsoka idan aka ƙarƙare tattaunawar. Sun bayyana matsayar da suka cimma zaman ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar gwamnoni, kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak. Bugu da ƙari, gwamnonin sun tattauna kan wasu batutuwa da suka shafi ƙasa kamar tsare-tsaren kasafin kuɗi da kuma sake fasalin karɓar haraji. Rundunar Sojojin Najeriya ta aike da dakaru 117 zuwa ƙasar Gini Bissau domin taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya a ƙasar. Shugaban sashen gudanarwa na rundunar sojin ƙasar, Manjo Janar Boniface Sinja ne ya bayyana haka a lokacin bikin yaye sabbin sojoji musamman na tallafawa ayyukan ƙungiyar ECOWAS a cibiyar horar da sojoji ta Jaji da ke jihar Kaduna. Yayin da yake jawabi ga dakarun kafin tafiyarsu zuwa Gini Bissau, Manjo Jen ya ce ƙasar tana fama da matsalolin shugabanci, lamarin da ke haifar da barazana ga zaman lafiya a yankin Yammacin Afirka. Shi ma masanin harkokin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ya yi fashin baƙi kan wannan batu na tura sojoji ƙasar Gini Bissau.
Ba za mu ce wai Najeriya ba ta buƙatar waɗannan sojoji ba, amma ina son saurare su sani cewar akwai yarjejeniya ta diplomasiya ta hulɗar ƙasa da ƙasa wacce ta ba da damar dukkanin ƙasashen duniya. Ai ƙasar Amerika ma tana buƙatar sojoji saboda ai akwai laifuka irin waɗanda ake aikatawa a Najeriya duka wanda ba kwa tunani ana aikata su a ƙasar Amerika da sauran ƙasashe manya-manya irin su Ingila, su Faransa, su Rasha da sauransu. To amma duk da haka suna ɗiban sojojin su tura waɗansu ƙasashe domin ba da gudunmuwa don samar da zaman lafiya. Irin abin nan ne da Bahaushe yake cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa wa naka ruwa. To ai ba wai ana nufin cewar shafa wa naka ruwan shine don nakan ya kada ya kama ba, a'a, domin ka tabbatar da cewar ka ba da gudunmuwa. In aka yi gobara in ta kama, ai kowa ɗebowa yake ya kawo taimako, har wanda gidan shi wataƙila ko ruwan da za a sha babu, ƙoƙari yake ya ɗauko ya kai domin a kashe waccan wutar. Saboda haka wannan ba laifi ba ne, kuma abu ne da ya kamata mu jinjina wa hukumar sojojin Najeriya domin tura waɗannan sojoji wani abu ne wanda mu ma bisa dalilin shi ai mu ana ba mu tallafi. Saboda haka ita wannan duniyar cuɗe ni in cuɗe ka ake yi don a zauna lafiya, ba wanda ya isa ya dogara da kanshi ta fuskar tsaro, hatta ƙasashen da ake jin cewar sun fi kowace ƙasa fi sauran ƙasashe ƙarfin tattalin arziki da mulki da ƙarfin soja.
A nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi magana kan shirin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shawo ƙarshen matsalar tsaro. Shettima ya bayyana cewa shugaban ƙasar ya ƙudiri aniyar magance ɗimbin ƙalubalen tsaron da ke fuskanta a ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a Kano a lokacin da ya karɓi baƙuncin wata tawaga ta shugaban ƙasa domin ta'aziyyar rasuwar surukarsa Hajiya Maryam Albishir. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Stanley Nkwocha ya sanya a shafinsa na X a ranar Lahadin da ta gabata, inda yake cewa komai nisan dare gari zai waye. Tabbas ana fuskantar ƙalubalen tsaro a faɗin ƙasar nan, amma shugaban ƙasa a shirye yake wajen sauya ma'anar mulki na zamani da jajircewa wajen magance matsalar rashin tsaro da ke addabar ƙasar nan. Shettima ya yi kira ga 'yan ƙasa su ƙara marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya kan wannan ƙuduri nasa domin a taru a ceto ƙasar. Ba magana ce da za a ɗora alhakinta kan wasu ba, batu ne na tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai a ƙasar nan.
Idan hakan ya samu a Najeriya, nahiyar Afirka za ta zauna lafiya. A wani labarin kuma, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sake magana kan makomar Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero. Gwamnan ya ce yanzu darajar Aminu Ado Bayero ɗaya take da kowane ɗan jihar Kano ba tare da bambanci ba. Mai magana da yawun gwamnan, Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana haka a ranar Laraba. Bature ya ce hukuncin babbar kotun jihar ya tabbatar da matakin majalisar na mayar da Aminu Ado kamar sauran jama'a. Har ila yau Bature ya yi zargin wasu 'yan siyasa da zuga Aminu Ado Bayero domin ci gaba da fafatawa domin neman sarauta. Ya bayyana cewa lokacin da aka tuɓe Sunusi na biyu babu wani mataki da ya ɗauka kan gwamnatin da ta shuɗe. Haɗakar kafafen sadarwa da ke fafutukar wayar da kan mutane a ƙasashe don dakatar da safarar bil'adama mai suna MICAT da haɗin gwiwar gidauniyar Sure4U sun gudanar da taron masu ruwa da tsaki domin haɗa ƙarfi wajen yaƙi da safarar mutane domin cin zarafin bil'adama. Da cin zarafin bil'adama. An gudanar da taron ne ranar Alhamis 27 ga watan Yuni shekarar 2024 a wani otal da ke unguwar Nasarawa GRA, inda aka fara da bayyana ayyukan da ƙungiyar ke yi a jihohin ƙasar nan, da ya haɗa da wayar da kan waɗanda ke safarar ta hanyar amfani da kafafen yaɗa labarai da ba su tallafin karatu, tare da ba su rancen kuɗi marar ruwa domin ci gaban sana'o'insu. A yayin taron, an nuna wani fim da ƙungiyar MICAT ɗin ta shirya cikin harshen Ingilishi mai suna Da Na Sani, wanda yake bayyana wahalhalun da ƙalubalen da mutanen da ke safararsu zuwa ƙasashen waje da sunan neman kuɗi ke fuskanta, tare da ba da damar tattaunawa wajen yadda za a ƙara wayar da kan mutane akan hakan. Bayan kammala taron, mun ji ta bakin ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar MICAT kan maƙasudin shirya taron.
Sunana Pollock Jacob Caleb, ina aiki tare da MICAT, that's Media Coalition and Awareness to Halt Human Trafficking. So muna aiki ne don mu sayar da safaran mutane a Nigeria, a UK and a South Africa. And a cikin project ɗin da za mu yi, muna da ɗan kuɗaɗen da za mu taimaka ma mutanen da za su yi jarinsu, da mutanen da an riga an taɓa trafficking nasu. And then muna da kuɗi kuma za mu sake taimaka ma waɗanda suna da tunanin koma makaranta su je su yi karatu, za a dan taimaka masu. Kuma za mu fita mu wayar da kai ma mutane don su san illan safaran mutane wanda ke tafiya a kasan. Kya zan ce nasarar da muka samu da zuwan mu nan gurin yana da yawa, domin zuwan mu na yanzu a nan shine mun zo ne don mu samu mutanen da za su saya mu su taya mu fada akan wannan maganan safaran mutanen. An kuma da muka zo mun samu su immigration, mun samu police, mun samu su civil defense, mun je Ministry of Education, mun samu waɗansu man da suna aiki irin namu, mun samu su NAPTIP, kuma duk mutanen da mun same su sun ba mu goyon baya.
Haka kuma mun tuntuɓi wakiliyar gidauniyar Sure4U da suka jagoranci shirya taron.
Sabo Waziri, kuma ni ma'aikaci ne na Sure4U na office ɗinta na reshen jihar Kano. So shi wannan shiri already ita Sure4U ɗaya daga cikin manufofinta shine ta yaƙi wannan safarar mutane da ake yi. Manufofinmu da manufofinsu kusan ɗaya ne. So shi yasa muka ga cewa ya kamata mu zo mu haɗin gwiwa domin a yaƙi wannan abu na safara da bil'adama da ake yi.
Masu halartar taron daga ɓangarori daban-daban sun bayyana wa wakilinmu Hassan Abdu Mai Bulawus albarkacin bakinsu dangane da taron.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Mashi, kuma ni ne coordinator na ƙungiyoyin masu zaman kansu wanda suke hana safara da fataucin bil'adama walau a gida ko a daji. Haka kuma babban jami'i ne na tsaron cin zarafin yara da yara marasa galihu a Kano. Wannan taron da aka gudanar a yau ya nuna cewa ƙungiyoyin ƙasashen duniya da haɗin kan gwamnatin Najeriya shirye suke Da su ga cewa an daƙile wannan safara ta bil'adama da ake walau a gida ko zuwa ƙasashen duniya. Kuma hanyoyin da suka nuna, alal haƙiƙa gaskiya, hanyoyi ne wanda za su nuna ma al'umma cewa wanda duk yake son ya tafi yana ganin cewa zai je ji daɗi, to ba daɗin zai je iske ba, zai je iske wahala tuƙuru, kai wani lokaci ma har ta kai ga cewa ya rasa rayuwarsa a kai. Wulakancin da zai gani sai ya gwammace bai taɓa fita waje ba. Saboda haka wannan ina ga hanya ce wadda za ta kawo mafita. Kuma insha Allahu, yadda na ga an tara masu ruwa da tsaki kan harkai, idan an taru an zauna an tattauna, to za a bullo da hanya mafificiya wadda za ta taimaka ganin cewa an hana al'umma mu hita waje don irin wannan harkokin da ake na safarar mutane.
Wannan taro da aka gabatar taro ne wanda yake mai amfani. Shine al'amura ne da suke ciwa mutane tuwo a ƙwarya, wanda abubuwa ne da sun yawa ba ga cikin iya jiha ba, ya fita ƙasashen waje da sauransu, na wato fataucin ɗan adam. Bayan fataucin ɗan adam, za ka ga abubuwa ne wanda suna fara tun daga ƙanana da ake kai yara aikatau, wanda mutanen sun ɗabi'anci da su, ba sa iya su riƙe kwamnancin kusa ga an ɗauko yarinya aikatau an kawo ta gidajen masu kuɗi domin ta aiki, wanda sanadiyan nan takan rasa abubuwa da dama na ɗanta ɗan adam. Za ga ta wannan ake samu a lalata ta, a lalata rayuwarta, ko kuma cin zarafinta da takurawa. Kuma sannan za ka ga an ba ta samun wato cikakken ilimi da ya shafi na addini da na boko. Wannan project ne mai kyau wanda idan na san an yi shi, insha Allah za a samu raguwa. Ba za dai a ce an gama ko kuma an daƙile wannan fataucin adam, amma dai za a samu ƙarancinsa da raguwarsa insha Allah.
Sunana Hajiya Luba Liman. Ina aiki da ma'aikatar 'yan gudun hijira, baƙin haure da waɗanda suka rasa matsuguni. Ni ce shugaba ta jihar Kano. To gaskiya na ji daɗi wannan taron da aka yi a yau, saboda an haɗa kan waɗanda suke da ruwa a tsaki ta hanyar wannan smuggling da trafficking da ake ma yara ana fita da su. Kusan kowane sector da ya kamata ya kasance nan wurin an gayyato shi domin a tattauna, a gano hanyoyin da ake fita da yaran nan da kuma hanyoyin da za a magance waɗannan matsaloli. To ina dai mai ba su shawarar cewa duk da suka ganin Najeriya ta yi ƙasa sosai, to gida dai koyaushe gida ne. Abin da suke zuwa nema a can, ko nan in suka tsaya, in dai rabonsu ne, to bi iznillahi ta'ala baya wuce su, za su samu. Nan ɗin ma ta fi can, saboda nan suna tare da iyayensu, suna tare da 'yan ƙasarsu, suna tare da mutuncinsu. Za ka ga abin da za su nema dai insha Allahu Allah zai ba da shi cikin sauƙi, bisa can in sun je komai ya dawo sabo, komai kan ka fara ma ka ɓanna lokaci. In ji Bature ya ce lokaci kuɗi ne. So duk kwanan da ka yi wasting ba ka yi wata sana'a ba ko ba ka yi wani abun dogaro da kai ba, kaga an samu mishkila.
Ƙungiyoyi da masu ruwa da tsaki suna ta kyakkyawan fatan alkhairi na wannan yunƙuri da zai taƙaita matsalar safarar mutane zuwa ƙasashen waje. Hukumar kula da kiyaye haƙƙin masu sayayya FCCPC ta shawarci gwamnatin tarayya da ta buɗe iyakokin ƙasar nan domin shigo da kayan abinci ta halastacciyar hanya. Hukumar na ganin ta hanyar bari a shigo da kayan abinci ne kaɗai zai rage yunwa da ta addabi 'yan Najeriya. Muƙaddashin shugaban hukumar Adamu Abdullahi ne ya bayyana buƙatar buɗe iyakokin a jihar Bauchi. Hukumar ta ce suna ganin yadda farashin kaya ke hauhawa a kasuwanni, kuma za su tabbatar da cewa ba a shiga haƙƙin masu sayayyan kayan ba. Ya ce yanzu haka suna wayar da kan jama'a kan tsawwala farashin kayayyaki da suke ƙara wa jama'a. Muƙaddashin shugaban ya ce sun je har jihar Bauchi ne domin wayar da kai da yadda za a gane kayan masarufi masu inganci da hanyoyin da za a samar da hukumomi domin ɗaukar mataki. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu ta fara tattaunawa da shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU. Gwamnatin ta fara zaman tattaunawar da ASUU ne domin daƙile yunƙurinta na garƙame jami'o'in ƙasar nan da tsunduma yajin aikin sai baba ta gani.
Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwar da za su cimma maslaha tsakaninsu da ASUU cikin ruwan sanyi. Farfesa Tahir ya faɗi hakan ne yayin zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan fitowa daga ganawar da ƙungiyar ASUU da ma'aikatar ilimi ta yi a Abuja a jiya Laraba. A nasa ɓangaren, shugaban na ASUU na ƙasa, Farfesa Emmanuel, ya ce gwamnati za ta iya hana malaman jami'o'i shiga yajin aiki idan har ta yi abin da ya dace. Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa, mai yaɗa shirye-shiryensa kan dekodar StarTimes kan lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko ma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, Twitter duk @MuhasaTBR. Labaran za su ɗora, a dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. 'Yan sanda sun kama wani matashi mai shekaru 34 kan zargin damfarar wani maƙwabcinsa a kasuwa har naira miliyan 120 a jihar Bauchi. Kakakin 'yan sandan jihar SP Ahmad Muhammad Wakil a cikin wata sanarwa ya ce an kama wanda ake zargi ne bayan koken da mai kuɗin ya kai gaban 'yan sanda cewa an cire masa kuɗi naira miliyan 268 daga asusun bankinsa. SP Wakil ya ce sakamakon haka kwamishinan 'yan sandan jihar Auwal Musa Muhammad ya ba da umarnin a yi bincike kan lamarin ba tare da ɓata lokaci ba. Ga abokiyar aikinmu Zubaida Abubakar Ahmad da ci gaban wannan labari.
Binciken ya gano cewa wanda ake zargi ya cire naira miliyan 120 a asusun bankin mai ƙara ba bisa ƙa'ida ba kuma lokuta daban-daban. A yayin da ake masa tambayoyi, wanda ake zargi ya amince cewa ya ci amanar abokin nasa wanda suka yi tarayya da shi a kasuwa na sama da shekara 15. Wanda ake zargi ya bayyana cewa wani abokinsa da suka haɗu a kwalejin kimiyya da koyar da sana'o'i ta tarayya da ke Bauchi, wanda ya samu horo da aiki a fannin ilimin kwamfuta ne ya sa shi yin damfarar. Ya ce abokin nasa ya tabbatar masa cewa zai iya samun kuɗi ta hanyar shiga wayar wani mai hannu da shuni ta hanyar koya masa yadda zai yi damfarar. SP Wakili ya ce abubuwan da aka kwato a hannun matashin da ake zargi sun haɗa da tsabar kuɗi naira miliyan 35, manyan shaguna ɗinke da kaya na zamani guda biyu, gine-gine guda biyu da ba a kammala ba, keke napep guda takwas da buhu 60 na gawayin girki da takin zamani buhu 30 da kuma babura guda biyu. Ya ce wanda ake zargi ya tabbatar wa kawunsa da kuma budurwarsa cewa yana samun kuɗi ne ta hanyar kasuwanci ta intanet, wato yanar gizo, a lokacin da suka tambaye shi hanyar da yake samun kuɗi. Jami'in ya ce za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu, sannan ya buƙaci jama'a da su sanya idanu tare da tabbatar da tsaron kuɗaɗensu da kuma kai rahoto ga 'yan sanda ko a kira. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan sansanin 'yan banga a yankin Shuwaka a yammacin dajin Kamuku da ke ƙarƙashin gundumar Kangagi a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Harin ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan banga uku tare da yin garkuwa da wasu mutanen ƙauyen sama da mutum 20. Lamarin na zuwa ne ƙasa da kwanaki 2 bayan kisan da 'yan bindiga suka yi wa 'yan banga huɗu da ɗan sanda a ranar Lahadi da yamma. Ɗan majalisar jihar Kaduna mai wakiltar mazaɓar Kakangi, Yahaya Musa Ɗan Saliyo, ya tabbatar da afkuwar lamarin, wanda ya bayyana shi a matsayin abin damuwa. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya nemi alfarma wajen hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annadi EFCC ta mayar da shi jihar Kogi domin ci gaba da tuhumarsa a can. Gwamnan ya bayyana haka ne ganin cewa a jihar ya aikata abin da ake zarginsa, kamar yadda lauyansa Adeola Adefi ya bayyana.
A lokacin da yake roƙon alfarmar hukumar domin sauƙaƙa binciken da take yi masa. Barista Adeola ya ce ya fi dacewa a ci gaba da tsare Yahaya Bello a jihar Kogi, inda ake zargin sa, a madadin tsare shi a birnin tarayya Abuja. Hukumar ta EFCC tana zargin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da badakalar naira miliyan 80,000 a lokacin da yake mulki. Daga ƙetare kuma, hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da rabin al'ummar da ke yankunan da yaƙi ya ɗaiɗaita a Sudan za su fuskanci gagarumar matsalar ƙarancin abinci a watanni masu zuwa. A rahoton baya-bayan nan, hukumar ta Sudan na fuskantar taɓarɓarewar matsalar abinci. Fiye da mutane miliyan 25 ne ke fama da ƙarancin abinci a Sudan, yayin da yanayin da ake ciki ke ƙara tsananta a ƙasar. Hukumar FAO a rahotonta ta nuna cewa wannan matsala mafi muni ta ƙarancin abinci da Sudan ke fuskanta a tarihi. Akwai kuma wani haɗari da yankunan ƙasar da dama za su fuskanta na ƙarancin ruwan sama tsakanin watan Yuni da watan Satumba, kamar yadda hukumar ta bayyana. Ana ta gargaɗin cewa akwai yiwuwar ƙasar ta Sudan ta durƙushe idan aka ci gaba da yaƙin. Daga ƙasar Kenya kuma, ana zargin wasu mutane uku 'yan ƙasar da yunƙurin safarar wata irin tururuwa zuwa ƙasashen China da Faransa. Mutane ukun da aka kama a yunƙurin fasa ƙwaurin nau'in tururuwa mai suna Messor cephalotus zuwa ƙasashen waje sun haɗa da wani mutum da matarsa da kuma wani ma'aikacin gidan waya. Hukumomi sun ce mutanen na ƙoƙarin aikata hakan ne ba tare da neman izini daga hukumar kula da namun daji ta ƙasar Kenya ba. Sai dai kuma sun musanta zargin, kuma ba a bayyana dalilin da yasa ake sayar da tururuwar da tsada kan shilin 300,000 kuɗin ƙasar Kenya, wato kimanin naira miliyan 3,545,000. A nan kuma, wani sojin Isra'ila da wasu mutane 16 sun rasa rayukansu sakamakon tashin wasu bama-bamai da aka dasa a gefen hanya a yammacin kogin Jordan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta na gudanar da sumaman ne wajen sansanin 'yan gudun hijira na Jenin a lokacin da bam ɗin farko ya tashi a ƙarƙashin motarsu. Ƙarin sojojin da suka isa wajen kuma, wani bam na biyu ya tashi yayin da soja ɗaya ya rasa ransa, wasu kuma da dama suka raunata. Ƙungiyar da ke kula da fursunonin Falasɗinawa ta ce sojojin sun kama mutum 28. To da wannan labari muka kammala labaran, amma kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da kuka saurara tun da fari. Kun ji cewa ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa ta kammala taron ta kan sabon mafi ƙarancin albashi. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi kira a ƙara marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya. Kun ji yadda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake magana kan makomar sarautar Kano. Daga ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a fuskanci gagarumar matsalar ƙarancin abinci a ƙasar Sudan. A madadin wanda suka taimaka wajen ganin labaran ya iso gare ku, ni Humaira Tijjani Abdulkadir da na karanto nake cewa mu huta lafiya.